وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر التنين 28 ga watan 6 shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 30 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya, inda za mu fara littafin Alhisnu Rasin bayan kammala littafin Lamiyatul Af'al ta Ibn Malik a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman a ce. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Idan mun lura wannan fanni, alhamdulillahi, na tasrif, Allah ya datar da mu da samun kammala littafi wato na farko daga cikin littafin da ake gabatarwa cikin zauruka, wanda yake littafi na wanda galib ba za a yi shi ba sai an kammala karatun wato Alfiyatu ibn Malik sannan ake yi ne. Saboda haka littafi na mai girma wanda yake yana buƙatar kulawa sosai, wanda yake zai zama shimfiɗa gare mu idan muka kama halartu abubuwan da a ciki game da wannan karatun da za mu yi. Idan an samu tawfiki na daga Allah, idan aka yi Lamiyatul Af'al, to wanda ya yi ta, idan aka samu nasara, zai iya ma yin littafi wanda yake yana iya kaiwa matsayin Alhisnu Rasil, kamar yadda magabata suka samu wannan falala, saboda ba su rena littafi, ba su rena littafi. Wato komi karamcin littafi, abin da a ciki suke kallo wato ba girma ne ba. Don hakan ga sai su yi ƙoƙari abin nan da a ciki sai su kula da shi, su fahimci me ake nufi. To shi ya taimaka musu, sai ka ga kila waɗanda suka yi Lamiyatul Af'al irin su Sheikh Abdullahi babu Alhisnu Rasin lokaci ne, don da akwai shi da shi zai yi. Amma lamiyar da yayi da bahasi akan Aljami'u lil Amsal shi ya waffaka shi da samun ya iya ta, ya kula da ita, sai ta haihi wannan. Sai aka samu wai sai an yi wancan ɗin da an kai wannan sannan aka wannan. Kaga ashe duk girman da littafan da suka yi na tasrifi waɗanda yake an samu buɗi na ta hanyar yin lamiya sannan aka yi su, to ashe da lamiya ita a wuta ita uwa. Wal fadlu lil mutaqaddimi, wato falala tana ga abin da yake ya gabata. Don hakan ga yana da kyau wannan ilimi mu ƙara bashi kula bayan kulawar da aka samu, alhamdulillah. Idan muka bashi kula, insha Allah, in Allah ya taimake mu kammala wannan littafi, to ina zaton ba wata mas'ala ta tasrifi wadda yake mutum ba zai iya sarrafawa ba, sai dai abin da ya duhata gare shi, wanda yake kuma da addu'a da roƙon Allah, kuma insha Allah Allah zai buɗe mai shi. Saboda ko dore al'ada ta karatu ta gudana akan haka, magabata suna wahala akan mas'alar da ta sauƙaƙu ga wasu ƙananan ɗalibai. Zai yawa magabata ke kiran ƙaramin ɗalibi, ce do Allah ina son ka karanta min karatun wuri kaza. Ya shige mai, kuma gaskiyar ta faɗi, bai gano ba, ya ruhe mai. Kuma shi ya karantar da kai littafin ga, lokacin da ya karantar da kai littafin ga, abin yana wadihi gare ma, la'alla wani lokaci ma abin ya kawo nan ya ce a tsallake a wuce. Amma yana kula da cikin ɗalibai akwai mai haske, akwai mai albarka, mai kulawa, sai ce wani zo kai min tahlilin wuri kaza, mi ka fahimta? Kuma iya gaskiya kenan. Idan ka bi malamai za ka gani akwai wurare da dama cikin Alfiyatu ibn Malik, ina ganin Usaimin da ya kawo cewa wurin nan bai gane shi ba, kuma malamin da ya musu karatu ya yi musu karatu ya yi ta bayani sun koma har ya kawo nan tsallake bai tukkan yi bai sharhin su ba. Amma in ka samu su Adud Ashanqiti da makamantansu, sai ga mas'ala ta kuma ta yi sauƙi gare su. Shi ko wani abu da Usaimin ya biya wuce cikin sauƙi yana can ya gaji da wasu. Haka dai fallar Allah take ga bayi nai. Waɗannan abubuwa suna ƙara sanashe mu da ba mu ikon godiya ga Allah, kuma da ƙara sanin cewa ina ne masdarin ilimi. Wannan riƙo na da sabubba, amma haƙiƙa ne ilimi ba za a same shi ba sai ta hanyar roƙon Allah da addu'a. A yawaita addu'a da roƙon Allah na cewa abin da ba a gane ba Allah ka samu gane shi. Wannan in ɗalibi ya saba da shi zai samu sauƙi wajen ilimi. Kada ya yi amfani da basira tai ko kuma himma tai, a'a, ya sa addu'a da kyautata niyya gaba. Don haka insha Allah za mu fara, sai mu ga gwargwadon abin da za mu fassara saboda lura da lokaci.
Mala ya ce bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ta'arrafa ila ibadihi bima tasarrafa wa antaqa al-lughati fil bawadi al-bulaga al-lusna al-hawadi wa amma bir rawaihi al-ayadi مع الغواد المجتدي والجادي إذ أرسل الرسول للعباد يرشدهم مهايع الرشاد محمدا سيد كل نادي أفصح كل ناطق بالضاد صلى عليه ذو الأيادي الهادي وآله وصحبه الزهاد ما ناحت الحمائم الشوادي وصاحب الأنغام صوت الحادي وبعد. To insha Allah nan za mu tsaya ba. To malam ya buɗe littafi ne ga abin da yake kusan shi ne ake buɗe littafi da shi, ita ce hamdala galiban, tare da cewa ana basmala wato mafi yawa ba nazman ba, sai kalilan ana samu bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwala, kaga an fara da basmala, amma dai galibi sun hisa hamdala da salati su waƙe su. To don haka dai mallan ya fara da basmala shine aslan kitabatan, idan aka diba za a same ta. To wannan fara da basmala kamar yadda aka sani malamai suna yi saboda lura da hadisan da yake an rawaito su, har irin in ka dibi aljami'u sagir al-imam Suyuti ya ce idan aka lura da hanyoyin da suka fito to hadisin yana kaiwa martaba hasanun li ghairihi, saboda lurarsu da hadisai, lura da hadisai an samu nassi na cewa ai ko ka ai, wannan shi yasa suka yi istiqra'i akan wannan. Amma dai latifa wadda yake ta wadatar daga kula da wani nassi na hadisi har ma in ya inganta ko bai inganta ba, shine kula da littafin Allah da ya fara, iqtida'an bi kitabillahi, koyi da littafin Allah ya fara da basmala. Sannan duk risalat wasiƙan da Annabi alaihi salatu wassalam ke aikawa to za ka sun fara da mi? Da basmala. Don hakan ga wancan hadisin ya inganta bai inganta ba, ko baka kula da shi ba, waɗannan sun ishe ka koyi, kula da Annabi, koyi da Annabi alaihi salatu wassalam wajen al'amura ne wannan, da kuma kula da littafin Allah. To don hakan ga insha Allah duk abin da aka fara da basmala insha Allah ko da yana da wani nakasi ciki ne, albarkacin an fara da basmala Allah madaukin sarki na sanya albarka kuma ya cika abin nan. Shi ko duk abin da ba a sa basmala ba insha Allah duk yadda aka ga ya cika, wa in tamma hissallah yatimmu ma'anan, saboda ko adiba dai a ce abin nan babu bismillah cikin babu kamala, wannan dai ya isa illa. Don haka mallan ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdulillah, musan da sani ni za mu karanta ilmu sarf, mun saba da shi, ilmu sarf za mu karanta. Don hakan ga yana da kyau a kama dibin lafuzzan da an kai amfani da su. Kalmar alhamdu miye matsayinta ga tasrifi? Masdari na hamida. Hamida shi a fi'ilinka, hamidtullah na gode ma Allah, ko hamidallah ya gode ma Allah. Yahmadu ba shi an mudari ne ba, saboda fa'ila yaf'alu muka yi ga lamiya, sai an kula da wannan. Shi ko hamidallah ya gode ma Allah, ba fi'ilin yayi ta'adiya ko bai ba? Don haka miye masdarin fi'ili mai ta'adiya ga tahuwa? Fa'alun ko fa'alun qiyasu masdaril mu'adda. Don haka fa'alun maqisul mu'adda wal fu'ulu li ghairihi cikin lamiya mun shi. Don haka kenan hamdan godiya. Don haka idan muka ɗauka alhamdu godiya lillahi ta tabbatar ma Allah. Lamu can gidan nahawu na za a koma yan ka shiga cikin haruffa. Harafi na harafi akwai tasrifi ga rai, ba a tasrifin harafi. Harfun wa shibhuhu min as-sarfi bari wa ma siwahu ma bi tasrifin hari. Da harafi da abin da yake ya kama da harafi sun barranta da ni daga tasrifi, ba a tasrifin su. Amma kalmar Allahu mun yi ta kila cikin lamiya, ina zaton mun yi bayanin cewa ana saɓani kan mushtaqina ko murtajali. Idan aka ce mushtaqina to dole na akwai asulin kalmar kafin a yi amfani da ita ga Allahu. Shine ake nufi. An ce kalma mushtaqata, to daga ina an ka cago ta? Sai an dibi asulinta kafin yin amfani da ita wani wuri an yi amfani da ita. Idan aka ce kalma murtajilata, ba a yi amfani da ita ba kafin abin da aka yi amfani da ita akai. Haka lafzin Allahu suna saɓani. Idan aka ɗauke shi masdari muna ɗaukar kalma guda kawai, laha yalihu ko yaluhu da sauran abin su waliha da makamantan fi'ilan da aka saɓani. Haka idan muka ɗauki lahan sai ya zama masdari, lahan shi an masdarin, sai aka so a arrafa shi, sai aka ɗauki kalmar al aka sanya mai.
Ta sai zan Allahu. An samu tamasilai ne ko? Dole sai lamun ta zango da wajen huruci Allahu. Wannan sai an kula da wannan. Don hakan ga godiya ta tabbata ga Allah. Shin meye fa'idar jumlar alhamdulillah? Labari na aka bai akan matsayin labari, ko kuma wa labari na aka bai wanda ake son a je a yi aiki da shi umarni na? Larabci muna da jumloli. Akwai lokacin da labari za a bai, amma labarin gawa umurni na. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Jumla ta khabariya. Ubangijinka ya hukumta kada ku bauta ma kowa face shi. Idan aka dibi harkon jumlar qada rabbuka ya hukumta, wa bil walidaini ihsanan, sai a kaddarta fi'ili. Idan wa tuhsinuna ihsanan bil walidaini, kuna kyautata ga uwaye ake nufi, labari an ka bai, amma ma'ana ta wa ahsinu bil walidaini ihsanan. Ana samun wannan. Yanzu idan aka ambaci sunan Annabi alaihi salatu wassalam, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu, idan aka ce fassara shi, Allahu Allah salla yayi jin kai, wa sallama yayi aminci alaihi gare shi. Labari ka bai ko? To amma labari na lafzan, amma ga ma'ana fa insha'ina, duk ma'ana salli alaihi Allah, Allah kai salati gare shi. To haka jumloli suke. Irin akramaka Allah da ake cewa, labari ka bai, cewa kai Allah ya girmama ka, amma ma'ana te addu'a. Rahimahullah, labari ka bai. Don haka jumla alhamdulillah jumla ta khabariya, godiya ta tabbata ga Allah, amma ma'anarta ku gode ma Allah, shine ma'anar alhamdulillah. Don shi duk masu tafsiri na alqur'ani za ga sun kaddarta mi qulu, wa yuqaddaru fi awwaliha qulu, ku ce, liyakuna ma qabla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu munasiban la, saboda ihdina insha'ina. To don hakan ga farkon sura shi ma qulu ku ce. To abin da ake son a lura, me ake ce magodiya? Shine yabo kyakkyawa, yabo kyakkyawa, as-sana'ul jamil, kuma ala wajhi ta'zimi wat tabjil, bisa ga girmamawa. Duk alfazu waɗanda zaka faɗa ga Allah masu kyawu bisa ga hanyar girmamawa, ana ce mai ka gode ma Allah, kowane irin lafazi. Sannan kuma abin nan da aka yi maka ni'ima ta ko saɓanin ni'ima, don shi ake ce alhamdulillahi ala kulli halin. Don haka abin da za mu lura, alhamdulillahi jumla ta khabariya, amma ni ake nufi a yabi Allah da ita wagga jumlar. Ku kama cewa alhamdulillahi, ku kama cewa alhamdulillahi shine ma'anarta. Wannan shi za mu luruwa ciki. Sannan ko ba ku ce kuma alhamdulillahi ba, ita dai alhamdulillahi, li'anna allama tadullu ala al-milki. Alhamdu wanga alwasfu bil jamil milkun lillahi, mallakar Allah na, ko an faɗa ko ba a faɗa ba, wa huwa mustahiqqun lahu. Wannan za a kula da wannan. Allazi ta'arrafa ila ibadihi, wanda yake ya sanya bayi ne su san shi. Ana cewa ta'arraftu ila fulanin ja'altuhu ya'rifuni. Don haka ma'ana talaba Allah subhanahu wa ta'ala min ibadihi an ya'rifu. Allah madaukin sarki ya nemi bayi ne su yi ni su san shi. Saboda haka sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim wa fi anfusikum. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nas wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allah min ibadihi. Sai waɗanda suka san Allah, waɗanda ka bahasi game da ayoyin Allah, ba masu kaɗe karatu ba. Don ka karanci Qur'ani ko karanci hadisi yana ba kai bahasi ba ka san komai. Naga sai a samu wani can likita na ma ya gamu da wani abu wanda ke shirye sai ga sanin Allah wanda ya fi naka. Tare da mallamai na kasirin aya zuwa kansu mallaman addini, amma ba su ma in waɗanda sun kai bahasi sun yi sanin Allah, suna da karantar da sun san arwallah, sun san sallah. Amma wanda ka iya hidi dan adam ya mai ɗai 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 ya ga ajaib na Allah, Ya hika sanin Allah. Sai sun ce kawai inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama da su. A ka dibi farsi yaƙin ayar ka gani ayoyi Allah ya kawo masu gwadin ni fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifan alwanu, kaga wa min aljibali judadun bid. In ka dibi ayoyin Allah ko in saru haka inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Karatun da mun kai jiya an samu mi qasri, qasru sifati ala al-mawsuf, inma qasru al-khashyati ala al-ulama'i, shi mun ka samu. Don hakan ga masu tsoro kawai su ne wa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Don hakan ga Allah madaukin sarki ya nemi bayi ne su san shi ta hanyar gwadin ayoyi ne, yayi ta cewa ku dibi kaza, ku dibi kaza, ku dibi kaza, ta'arrafa ila ibadihi. Amma duk lokacin da Allah madaukin sarki zai neman a san shi, to zai gwada ma wata hanya inda zaka je ka san shi. Ta'arrafa ila ibadihi bima tasarrafa min ayatihi, saboda abin da ya jirkita na ayoyi ne, ayoyi ne cikin ayoyi ne, ayoyi ne za kana kaje can su yi ma dalala zuwa ga wanda ya samar da su. Nisa ake ganin hikimar turawa, kayayyakin da sun kai muke amfani da su. Da ka riƙa waya ka shiga kai wasu abubuwa, ko ka ɗauki kwamfuta, ko ka ɗauki jirgin sama, ko ka ɗauki mota, ko ka ɗauki mashin, sai ka ce kai mutanen ga ai ba sun kai inda ba a zato ko. To in kana son ka san Allah bisa ga haƙiƙa ne, ka kama dibin ayoyin Allah, ka kama dibin ayoyin Allah, to sai ka san wanda ake ce ma Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Don haka Allah madaukakin sarki ya nemi bayi nai su san shi ta hanyar abin da ya jirkita na ayoyi nai. To idan muka ce alhamdulillahi alladhi ta'arrafa ila ibadihi bima tasarrafa, qarara wannan ilimi yana ishara wanga littafi zuwa ga ni za mu yi karatu. Kaga as-sarf, kalmar at-tasrif da ya kawo tasarrafa at-tasarruf, to shi aka ce ma bara'atul istihlal aw bara'atul matla'i. Ana son dukkanin marubuci farkon rubutu ne zan ana iya gano me zai karantarwa. Yana da kyau wannan littafi ne na buyu'a, sai ce alhamdulillahi allazi ahalla bai'an lana yusabbibu alwusula lima li ghayrina ala taradi liyashula al-ma'ash fil aradi. Kaga kifayatul awam fil buyu, da ji ka san business na za a magana. To haka ake so duk littafin da za a yi. Alhamdulillahi alladhi qad anzala ala muhammadin kitaban shamila miftahu tafsir, kaga an san ulumul qur'an za a yi karatu. To haka za ka kama dibin littafai. Wa yanbaghi ta'niqu fi ibtida'i wa fi takhallusin wa fi intihai bi'a'dhabil lafzi wa husnin nazmi wa sihhatil ma'na wa ibqil fahmi falyajtanib fil lafzi ma yudayyaru wa ma bihi minhu al maqamu yanfu wa khayruhu munasibun lil hali wa sammihi bara'at istihlali. Can ga uqudul juman. Don hakan ga wanga littafi zai karantar da mu ne tasrif. Sannan wa'an ɗaƙan lugati fil bawadi albulagha al-lusna al-hawadi. Alhamdu dukkan godiya lillahi ta tabbata ga Allah alladhi an taqa, wanda yake ya hurtar da albulaga'a masana balaga. Mun yi balaga can ga uqudul juman, an san sharadinta, an san sharadin fasaha. Al-lusna masu fasaha, al-hawadi su fil bawadi kuma suna cikin ƙauyuka. Kaga idan ka diba, in ka dibi muqaddim al-qamus al-muhit, zaka lugha fil bawadi. Kaga alhamdulillahi muntiq al-bulaga'i al-lugha fil bawadi. Kaga yana kuma wan daqal lugati fil bawadi al-bulagha al-lusna al-hawadi. To wannan ke amma kaga Sheikh Abdullahi ya kauce daga kawo muntiki, wannan shi al-qamus al-muhit da muntiki ya uhanni shi akan kaulin cewa lallai ba wata sifa da za ka yi dilaki akan Allah maɗaukin sarki face shi sai in shi ambaci kai ne da ita. Amma idan ya kawo ta fi'ili fi'ili za ka kawo. In ya ce yuhyi wa yumitu, yuhyi wa yumit, idan an samu almumitu kai amfani da shi, almuhyi kai amfani da shi. Amma in ba a samu ba sai dai kama amfani da waɗannan lafuzza da amfani da su. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To kalmar almuntiq mai hurtassuwa, shin yanzu ka samu ka kama kirayar Allah yadda zaka kira ka ce ya hayyu ya qayyum, ka ce ya muntiqu ya muntiqu ya muntiqu? Baka samu ba. To amma kuma an ka tambaye ka man muntiqul bulagha'il lugha, wane ne ya hurtar da masu balaga luga fil bawadi cikin ƙauyawa, zaka ce Allah. To kuma ga ka hurta mai ta. Don haka abin yana bisa ga tafsiri.
Idan ala maqamil ikhbar na, to fatta haqiqu khilafu ma qulna anifan. Idan matsayin labari na zaka bai, to babu komi. Wa ke fitar da tsire? Kaga almunbitu na kace man alladhi yunbitul baqala? Allah. Amma ka samu kace ya munbitu, ya munbitu, ba za ka ce ba. To idan maqamin ba da labari na game da sifat na Allah, shi yayi kaza yayi kaza, kuma ka kawo af'al, af'al ya ka kawo. Don haka ibarar Sheikh Abdullahi ya ce wa an daka, wannan kalma an daka in kan malkaɗe ta sifa za ta koma ai, amma ya hika ce muntiq. Don haka ibara ta hita mai alƙamus da ya ce alhamdulillahi muntiqi, don muntiqi ya samu Allah, shi ko ga kawo an daka babu komi. Wa an daka lugati ya hurtar da albulaga, albulaga a jam'u baligin, fi'ili ne baluga, shi ko allusna jam'u alsan mai fasaha, alhawadi jam'u hadiya, asuli alhadiya wuya, to amma wuya ai shine shugaba, shi ka fara isa musamman na raƙumma. Don haka alhawadi shugabanni ake nufi. Ya hurtar da su allugati lugogi. Mi ake ce maluga? Allugat jam'u lugatin, yana da jam'i uku. Kana cewa alluguna lugogi, kana cewa alluga kamar yadda mai kamus yayi, sannan kana cewa allugat irin wannan. Abin da ake nufi da alluga, aswatun na yu'abbiru biha kullu qaumin an agradihim, wasu sautuka na da kowace jama'a ke amfani da su wajen iyar da abin da suke nufi. Mu muna da namu nan zo, je, i, au, a, bari, tafi. Su kuma Laraba suna da nasu ya zahaba, ya mishi, ya ji'u, ya mishi, ya zahabu, ya akulu. Su ma tura suna nasu go, sit down, ga sunan. Kaga kowace mutane suna da wasu sautuka da suke amfani da su wajen iyar da mi, to shi ake ce ma alluga. To Allah madaukin sarki shi yayi wannan. Wa amma bir rawa'ihil ayadi ma algawadil mujtadi wal jadi. Alhamdu, godiya ta tabbata lillahi ga Allah, allazi amma, wanda yake ya game, almujtadiya mai neman kyauta, wal jadiya da mai yin kyauta, ya game su da al'ayadiya ni'imomi ne, shine maf'uli na biyu. Bir rawa'ihi tare da hadardari masu maraita, jam'u ra'iha, wal gawadi ma al gawadi tare da hadardari masu yin sauko, jam'u gadiya. Kaga idan muka diba asulin tarkibin kenan, ammal mujtadiya wal jadiya al ayadiya. Don hakan ga ka'ida ga nahawu, abin da yake ya kare da ya, kuma nan ba mushaddada ba, nasba tana mi tana bayyana. Innal qadiya za a ce wa nasbuhu zahar wa raf'uhu yunwa kaza aidan.
Illa dalili ne. Dalilin cewa Allah madaukakin sarki ya game kowane irin mai neman kyauta da duk mai kyauta da ni'imomi nai bin rawa'i da algawari da aka ce ana nuhin walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. An ambaci safi da mareci, amma arzikin yan aljanna da'imna. Amma aka yi amfani da waɗanda lokuta saboda ni su ne galibin lokacin buƙata abubuwan da ake rayuwa. Kaga an karya kuma dare yayi an ci. Dan ka ce rizquhum fiha bukratan wa ashiya, amma da akwai awa cikin aljanna za a ce 24 hours abin yake bai kacewa. To shi ma nan da an ka ambaci Allah ya game bayi da ni'imomi sahi da mareci, a ana nufin ya game su da ni'imomi ne kowane lokaci, illa an yi amfani da farko da ƙarshe, don haka suna kewaya. Iz saboda arsala ya aiko ar rasula manzo lil ibadi zuwa ga bayi, shine dalili. Dalilin Allah ya game bayi ne da ni'ima